Alaikum.
Amin alaikum assalam.
Ina yini? Lafiya, ina gajiya. In ce dai ko na yi sa'a da layin
Gaskiya kuwa baki sa'a ba. Kin ya fita.
Kash, duk sammakon da na yi nan baya nan?
A hakan kike ganin sammako kika?
To ai ni ba zan iya fita da sassafe haka ba.
Ai kan ma ki ce da sassafe, da asusuba, dan shi da asusuba yake fita gaskiya.
To dai in ce kina gaya masa cewa ina zuwa bana samun sa.
Ta yaya zan san wace ce ke, ya sunan ki, wa ya mutu wa ya tashi? Tunda kuna da yawa waɗanda suke zuwa, wannan ta zo wannan ta fita, ai ba zan sani ba, baiwar Allah.
To idan ya zo da Allah ki ce masa Bilkisu ce ta zo kuma bata same sa ba, na ji sa shiru maganan da muka yi.
Insha Allah zan gaya masa.
To shikenan, sai an jima.
Ai tun da kika gaya min kika ce in zo, kika ga ban zo ba a lokacin da kike son gani. Abubuwan nan yana da yawa. Ni ɗin nan kaɗa na ake inda kika san taya mota, yi can in yi can. Duk akan
Sarki, to ai ni baccin ka ce ma kan in taho gida, wallahi da na zo. To amma sai ka ce min kar in. Shi ya sa ma.
Za ki zo gidan ne sau 100 ba lalai ne ki same ni. Saboda lokacin da zan ce miki ki zo gida ki same ni, lokacin ke kanki an ce ki fito ba za ki fito.
To muna da yawa kenan.
A'a a'a a'a, ina kin gani in na buɗe miki in na buɗe miki Hotunan zaurawa iri daban-daban a nan.
A'a, ba sai ka Ɗaya ba.
Kin gan su? Duk ga su nan jira suke a layi su. To kowace in aka samu daidai irin tata kalar. To yanzu ya hoton?
Ɗauka gan shi ma. Ka san wurin wanda na je?
A'a.
Nan na je nan zura wurin wani ɗan yaro mai hoton nan ka gani kamar a Ingila.
Ok, yaron nan Hadimi Picture.
Eh.
Ai yaron nan kin san wata baturiya ce ta zo Najeriya.
Ai ni ban sani ba.
Daga ziyara zuwa gidan garin kallon
Ni ta tambaya na ce ina zan samu hoto. Na gani na faɗa. Sai aka ce akwai wani faɗan yaro yaro amma fa dai ya daɗe yana da fasahan ɗaukan hoto, wai shi Hadimi.
Hadimi.
Na je na same shi, yana da kirki.
Ai
Ya ce gyara nan, yin nan, na ce mishi hoto ne na alfarma kuma abin da zan yi da shi kai ma kana da samun lada.
Kuma tunda harka ce ta
Sai ya gano maganan. Ya ce Hajiya kar ki ji komai. Wallahi.
Ai ai ku mata mu irin ku da yake Allah ya sa ni ina da psychology a kan ku.
Ba wani caje ni ba.
Kin gane? Ba mai iya juya ku kamar mai hoto. Sai kuma dama mutane masu ɗan ƙaramin kai ɗan kulɗin na akwai basira. Amma kin ga mutum da kan ta neman kai. To yanzu ya ake ciki?
Haba ga ba a cewa.
Ni har na ƙosa in ga hoton.
Ya ka gani?
Ai, ranka ɗabiya.
To ka gani?
Ai ni ɗin nan da na kalli hoton nan ba dan Allah ya sa na san ki ba. Sai zaton wata balarabiya ce daga ƙasar Egypt ta yi ɓatan kai a Najeriya.
Wallahi tallahi godiya nake, ba abin da zan ce. To ka san wani abu?
Ban sani ba, sai kin faɗa.
Yanzu dai ban so ka ɗauko min ƙananan yara saboda rashin hankali irin nasu.
Haka ne.
So nake ka samo min miji dattijo wanda ya san ya kamata, ɗan babba dai mai natsuwa mai kulawa. In ka ga mijina wancan mutuwa ya raba ni da shi.
Sarki Allah ji kanshi.
Kuma mun yi zama na amana. To ka gani?
Ai mijinki mutumin kirki ne saboda na ji labarin zamantakewar da kuka yi. Ya ce ko yaji baka taɓa yi ba aka ce na ce ai haka ake so.
Ce Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mai.
Ai ba wanda suka samu ma dama kamar mata. In kuka yi haƙuri ku mata nan da nan za ku je ku aljanna Firdaus.
Gaskiya.
Shikenan. Ai dama ne kowace in ta zo takan ce ga irin zaɓin.
Eh gaskiya.
Haka shi ma in bazawaran ya zo zai ce ga zaɓinsa. Bazawara ita ma ta ce ga zaɓinta. Kin ga kuma kowace ƙoƙari nake in zaɓo mata irin wanda take so.
To ai ka san wani abu? Aka ce mu ɗin ne aljannan mu dole sai kana da aure kuma a ƙasan ƙafan mijinka.
Ina Haka ne.
To ka gani tunda Allah ya bamu wannan rijistan free sai mu yi ƙoƙari mu karɓi certificate ɗin.
Mata kun samu dama. Sai dai in kun kauce daga hanyar.
To ban so daman nan ya wuce ni. Ina so ka kamo mun daidai ni wanda ladabi da biyayya kuma mu yi zaman amana, zaman mutunci mutuka raba.
To. Haka. Ai ke kin yi daidai. Yanzu wannan da na haɗa ta akwai fa wanda na haɗa ta da ministan watsa agwagi ruwa. Tunda aka yi wannan abin ba.
Kuma ko agwagin bata kawo maka ko guda ɗaya ba?
Ba ko ɗaya.
Kar ka ji komai.
Dan haka ki sha kurumi. Tun daga wannan lokacin ma ni ba ko ta haɗa ni ma da mijinta ce kaga wani kai bayan da ka sani shi ya sallar haɗa auren mu da kai. A yi masa wani abu ko sallah ya tashi a yanki yari a ce gashi ka sa ba ko ɗaya. Amma ni ma dai Allah ya sani ina yi ne dan Allah. Ba matsala.
Ai so na kai ma ka ga yanzu tun da ka kawo wannan a haka ai dole ai ringa soya maka su cinyan kaza.
Wayyo Allah na. Ani Kya bani cinyan kaza ai baki min kaza ba. Ki siyo a tuku ba ki ban.
Kai dai ka ji. Kai kuma.
To ya
Ai idan na ji daɗi.
zan shiga zan fita in Allah so ya da in nemo miki irin wanda kika ci.
Gaskiya ne.
Ni na gaya miki wannan magana.
Tukuicinka daban ne na musamman.
To ba komai ba ba komai ba komai.
Na gode, na gode. To Allah ya tsare, sai na
Yanzu ma nan yanzu ma ɗin nan da kika gani nan tafiya zan yi.
To, ya na ga kana leƙe-leƙe ne?
A'a, ai kin san ni wani sa'ilin ne abubuwan ne in yayi yawa. Ce min nan a ce min yanzu ina shawarar inda zan je ne.
Oh, ke na gane sabgan leƙe ya.
Na go bari in je gidan su Alawi.
To shi kenan.
Yauwa, ba komai.
Allah ya tsare. Wannan mutumin bawan Allah. Kai, Allah ya biya min buƙatuna, Allah ya karɓi roƙona, ni ma dai in shiga daga cikin nan in huta.
Bismillahirrahmanirrahim. Hai. To.
Alhaji, Allah ya dare gari ya waye har za ka fita?
Gaskiya ne. Kin san shi safiya Allah yana safiya ne don a fita a nemi abu.
Haka ne.
Kuma ita dukiya kaman gona ne sai da ban ruwa da kewaya. Duk wanda ka ɗora dukiya sai ka sa ido ka ga ya yake da dukiya.
Haka ne, musamman ma yanzu yanda amana yayi ƙaranci a hannun waɗansu mutanen. Amma in ba haka ba Alhaji, ai na fi son ne kawai mu zauna a cikin gidan gani ga ka kawai, ka kalle ni in kalle ka kawai mu ji soyayya.
Kallon zai yiwu ba ci kallo kuwa sai dare ya dinga hamma.
Ba za a yi hamma ba in dai gani ga ka ina kallon ka, hamman me kuma?
To shi kenan, a Ibrahim mai nama zai kawo. In ya kawo a raba kashi uku, kashi ɗaya a yi miya, kashi ɗaya a sa a firij, kashi ɗaya sai a soya.
Ba damuwa, yanda kake so haka za a maka. An gode. Allah ya dawo lafiya. Allah ya ƙara rufa asiri.
Allah ka daɗa dafa mana asiri duniya da lahira. Kin ga dan wa'annan kuɗin da kike ganin su duk yau na same su. Kuma ma a haka ma yau kasuwar ce ta ɗan canza ba irin kullum ba. To amma alhamdulillah mun gode wa Allah, wani ma yana neman wanda ba su kai haka ba bai samu ba. Ko ba haka ba? Ko? To duk da dai ku mata an ce kar a rinka bayyana muku samu wani lokacin saboda ana gudun waɗansun ku kar su yi ma mutum wauta. To amma ke saboda yarda da hankalinki da natsuwanki zan ɗan bayyana miki. Dalili za ku iya shigo da buƙata ko kuma ba a yi muku ba tunda shi ma namijin ba ku san me uzurinsa ba. Kai ne biyan kuɗin wuta, kai ne biyan kuɗin ruwa, kai ne abin hawanka ya lalace, kai ne ƴar uwarka za ta yi aure ko ƴar uwanki in aka ga baka ba da wani abu sai ka ji ana zumbura baki. To Allah ka daɗa rufa mana asiri. Kin ga wannan? Riƙe wannan.
Mai gida, wannan kuma
Muke na mutanen Daura naira mai tan mai tan su 10 kenan. Aka dawo na kusa kusa suka ce jaka 2.
To mai gida, wannan kuɗin na mene ne?
Wannan kuɗin ki yi wa ki fara asusu. Kin san da muka je taya wani babba murna cewa ya ku yi asusu. Duk lokacin ba mu gane maganar ba. Ya ce ku yi asusu. Kawai kowa sai saki jiki. An dai ana tunanin za a ci banza kawai a asusu. Ashe mutumin. Allah dai ba mu lafiya da zaman lafiya. Saboda idan kika yi asusu suka taru, to ba so nake ki tara ƙawayenki ku zo a yi furamfi jama'a a yi fati ba. So nake ke ma ki tsinana wa kanki wani abu.
Kai mai gida, kana shagwaɓa ni da yawa.
In ban shagwaɓa ki ba wa zan haɓa? Eh, ai an ce in ka samu ka yalwata iyalanka su ji daɗi, iyayenka su ji daɗi, ɗan uwanka su ji daɗi, maƙota ma kar ka bar su.
To na gode, Allah ya
Amin, amin, amin. To tsabagen yarda da ke. Saboda dai tun da aka gaya mana wancan maganar na mai asusu, to ni ma fa na bi maganar in yi asusu. Saboda rayuwar kullum daɗa canzawa take. Wannan kin gane su ko? Su ma ina son ki ware min guda ni ma ki fara min asusu. Ki fara min asusu. Saboda rayuwar nan kullum canzawa take kullum. Ikon Allah.
Na a daura.
To gashi Allah ya sa na kawo shi, kuma na san in Allah ya so ya yarda za a samu fahimtar. Allah dai ya na cika wannan alƙawari.
Gaskiya ne.
Ke ma dai gashi. Fata na Allah ya sa ku samu fahimtar juna a daidaita. Liman ya ɗaura jama'a su zo a shaida.
Wato dillalin zawarawa da 'yan mata.
Kai, na ji daɗin wannan magana.
Na taɓa ka da na taɓa ka da alheri.
Ba ni lamba akawun ɗinka in ma transfer, ba ni lamba akawun ɗinka in ma
Ai ni ya kamata in baka, ba kai ya kamata ka bani.
Haka ne kuma fa.
Yanzu dukkan sauran magana duk abin da muka tattauna da ita, na san dai kai mata bayani na wataƙila kuma kamar yadda kai mun bayanin ta.
Ƙwarai kuwa. Haka. Kamar yadda na yi mata bayanin haka ita ma ta yi min, na yi maka bayanin ta ita ma ta yi min bayanin. Kuma na riga na faɗa kowa ta ce ga irin wanda take so namijin auren da take ita ma ta faɗa kai ma ka faɗa. To gashi duk kuma Allah ya
To fatan mu dai a ci gaba da yi mana addu'a Allah ya daidaita al'amari.
Amin, Allah ya daidaita ainihin kwanciyar hankali ya Kuma na san
Zai ma daidaita insha Allah. Ka zo ka ci tuwon amarya ma.
Allah kai ma wallahi. To Allah tabbatar da alheri.
Amin, amin.
Abu ɗaya ne na manta shi san matarsa rasuwa ta yi. Zama na natsuwa. Ke ma ita ma ɗin hakan dai ita ma mijinta ne. Allah ya daidaita ku. Allah ba zaman lafiya. Ni na zo ɗaura aure.
Sai ka ji. Yanzu to kin dai ji yanda shi dillali zaura da 'yan mata ya faɗa. Na san ya baki labarin ko ni waye, haka ke ma ya bani labarin ko ke wace ce. To so nake na zo magana aure ne, ba na son a yi wani ja lokaci ko a yi wa'yansu maganganu wanda za a ɗauki tsawon lokaci, ban sani ba ko kuma me ya ra'ayi. Yauwa.
To ai ni dama tun da ka zo min da batu ta gaskiya, ni dama ban son ɓata lokaci. Kawai abin da za a yi kawai sai ka turo magabata a san abin da ya dace.
To shi kenan. To kamar yadda nake tunani in Allah da jibi zan aiko magabata. A zo a yi magana a tantance komai a ajiye komai a gurbinsa a muhallinsa a yi magana kawai babu wani ɓata lokaci kawai. Ai yayi ko?
Yayi, haka ma na fi so wallahi.
Na gode. Alhamdulillah kuma haka nake so. Yawwa. Kuma in Allah ya yarda ba zan yi ƙasa a gwiwa ba sai a sanar da su in an ji jibi za a zo.
In Allah ya yarda zan sanar da su kuma zan gaya musu duk abin da ake ciki.
Na gode.
Yawwa.
To na gode.
Yawwa.
A gaida mutan gida.
To godiya nake.
Gara in wuce in tafi ke ma in ƙyale ki ki je ki huta dan ba na son ki wahala.
To shi kenan. Godiya nake.
To babu damuwa.
Shi kenan.
A kuma ce ina gaida su.
To za su ji.
Eh.
Na gode.
Yawwa sai na sai na.
Na gode. Ikon Allah. To dai maka. Ga shi daga ganin shi ka ga mutumin kirki dattijon arziki. Ubangiji Allah ya ba mu fahimtar juna.
To, ai abin ne sai a yawa, sai a hankali. Allah dai ya kawo mashinshini zawarawa. Allah kawo muku mashinshini. Wato in na duba hotunan nan naku na ga tarin jirgin zawarawa da suke wannan hotunan nawa. Sai in ce to, ah,
A'a. Dillalin zawarawa kai ne a nan?
Hajjaji Makat.
Wato kai inda ba a zata ma nan ake kallon ka.
Ai ni ɗin nan da kike gani wani karan lu'u-lu'u ne a cikin juji. Ai ki ce za ki je gida ki same ni a gida. Gaskiya in ba ƙaramin sa'a ne ma ki same ni.
To ai na je gidan ba a gaya maka ba, na je ya kai ƙafa ina ji huɗu ne ko biyar na je baka nan.
Ai aikin san ko ɗin ne kuna da yawa kuma dambu idan ya yawa baya jin mai.
To ni abun nan tun da na kai ma hoton nan nawa, na maka bayanin ga mijin da nake so, irin kalan da nake so, sai na ji shiru. Dillalin zawarawa, ko baka ƙaunata ne?
Na'am. Haba, me ya kawo maganar tsana? Hajiya Lawisa, ai ina sane da maganar. Ƙoƙari nake in sama miki irin kalan wanda kika ce kike so. Saboda kowace ta zo, kowa ya zo ya ce ga irin wanda yake so. In namiji ne ya ce ga irin macen da yake so ya aura, to ƙoƙari nake in ga na sama masa irin macen da yake so ya aura. Haka in ku ne matan kuka zo kuka ce ga irin namijin da kuke so ku aura, zai za ku kai sai inda ƙarfi na ya ƙare.
Kuma ni wanda suka zo baya baya na ma duk ga su nan kana samo musu. Idan ka sake wani tsari, sabon tsari ne, ya kamata ka gaya min tsarin da ka sake. Sai in san me zan yi.
An zo wajen da nake so a na ji daɗi da Allah ya sa ke da kanki kika zo daidai gaban wannan magana.
Ai kin san rayuwa aka ce da hannau gara nan, kuma da babu gara ba daɗi, kuma a ɗauka a baya ai baya hana arziki. Arziki nufin Allah ne duk inda ya sa gaba siya. Eh, to ke ɗin kin ƙi ki gane irin wannan.
To in ka sake sabon tsari ai da ka gaya mun. Ka ga da ba kai ba ma ba ma kai wannan lokacin ba. Tunda ina jin har wannan 'yar gidan Hajiya Kande ita ma nan ka samo mata mijin aure.
Ƙwarai kuwa, 'yar gidan Hajiya Kande ni na sama mata miji sai aure, yanzu haka suna jihar Yobe. Kuma akwai ƙawarta Fatsima, ita ma ni na sama mata miji, yanzu haka sun tafi Maiduguri. Ko?
Ai baka da matsala. Ni baka da matsala da ni.
Ni ban iya riƙo ba ne, kake ce wai sai da aka zo wannan gaban wai nake abin nan.
To, ka kuma da ka gaya mun.
Amma a ta wasa ba dariya. Ai ni babban buri na duk wanda tace ga irin mijin da take so a nema mata. A ƙulla rayar sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam.
Baka dai manta kalan kalan da nake.
A haba haba haba, ina zan manta.
Ga wannan ka sa kati. An jima ka tura min abun account number ka zan maka transfer.
To kin gani. Eh, ba matsala, ba matsala, godiya nake. Ai shi ita a rayuwa duniya da ke ganin ɗan adam zuciya tana buƙatar mai kyautata masa. Ba matsala.
Ni je ka min abin da nake so don Allah. Wannan zama gaskiya na gaji ba mashinshini. Shikenan.
Kuma in Allah ya so da zan iya yi na zan ƙara ƙwarin gwiwa wajen ganin na samo miki irin kalar wanda kike so.
To ai shikenan baka da samo min dai wanda zan je in huta in ɗan ji daɗi.
Eh, ba matsala.
Yara na su huta, iyayena su ji daɗi.
Ba komai Hajiya Lawisa, ba komai Hajiya, ya Hajiya ta ki ina nan tura miki a kawo nan ba?
Kar ka tura min account number. Tura min sababbin na.
Zan turo miki. Zan turo miki yanzu ma ba kati ne. Eh, bankin na Faransa suka ce ba kiredi. An ba ni cash kuma za a yi min transfer. To kaga dai yanzu kaga baiwa Allah nan, kaga zaman nan nawa a ranjin ɗin hotunan nan ai yayi amfani. Eh, yayi amfani. Ta ƙara min ƙwarin gwiwa sai in tashi in kaɗa a ɗora kuma daga inda aka tsaya. Eh, ai na ji daɗi da Allah ya sa ta gane inda na dosa, amma ai ta wasa ba dariya kullum ke dai ya bazawari yaya ake ciki ba kya kawo ungo. Yawwa, dama waɗannan duk waɗannan hotunan ce gani suna ɗan.
Duk wata kulawa kana bani kuma kana tarairaya ta. Amma matsala ta ɗaya ne wannan zawarawan da suke shigowa. Zagada zagada ɗin nan da fara da doguwa da gajera. Kada a cikinsu ka gano wata ka yi min kishiya da ita.
Ina za a yi haka? Idan ma kina fargaban wannan ko kina jin wani kokwanton wannan abu a zuciyarki ki daina ji. Dalili ɗin idan da za a haka da zan yi hakan da tuntuni an yi. Ai jiya ba yau ba. Kuma abin da ya koro ɓera da karami ya afka wuta ai kin san ba ƙaramin abu ba ne. Abin ramin ya fi na wutan zafi.
A'a mai gida, ku fa mazan nan ba ku da tabbas.
In dan kika ji ana wai namiji ba ya da tabbas, mace ta buɗe baki tana namiji ba ya da tabbas, to ita ma ba ta da tabbas. Ba wai na ce ke ba ki da tabbas ɗin ba. Ke kina da tabbas a gare ni, ni ina da tabbas a gare ki kina. Amma ni ina gaya miki wannan magana ne hakan ba za ta faru ba.
To, yanzu me kake so in dafa maka?
Saboda ga a ce ko? Kin mai da ni a ce shi ko?
Kai dan na san ka fi son abu biyu, ko ɗan wake ko dambu.
Yawwa 'yar gari. Sai a zabga masa manja. Kin san yaji ban cika cin sa ba, sai a yi a tanadi magi a ije shi a gefe. Kamar yadda dai kika saba.
To shikenan, yanzu ban gaji zama ba, bari in tashi in shiga kicin ɗin nan in yi maka.
To yau ni kuma yanzun nan zan zagaya akwai wasu hotunan wasu zawarawa da zan karɓo in ɗora shi a nan. Akwai hoton bazawara Lubabatu ƙanwar Hajiya, ina samowa shi ma zan maka shi a nan. Yanzun nan ta ce min dan Allah in na fito in zo gida in karɓa. Ba wai ka kasa zuwa nan ɗin ba ne saboda dai in na bi ta hanya in je in karɓa.
To bari in tashi.
Kin ga daga nan sai in samo kukumba da karas. Uwar gida, Allah bar mutane. Ki daina sa wannan ma abin a ranki. Duk wa'annan kina ganin ai abin da ya koro daga tsera daga rami ya afka wuta to ba ƙaramin abu ba ne. Haka kawai na shiga daji ba zakari. Sai na dawo.
Dillalin zawarawa. Wayo.
Ok, uwar gida. Kin ga na fito zan fita. Abin da nake so in sani, me zan to maki da shi wanda kike sha'awa?
Mai gida kenan, ka ɗan ban dariya.
Allah?
To ai ka fi ni sanin abin da ya dace da ni.
Ko?
Gaskiya.
Wannan maganar taki Na ji daɗinta, kuma wannan kallon naki ba zan gushe ba sai na cire gilashin nan.
Allah mai gida.
Allah mai gida. Idan in kalle ki kuma saurari abin da kike faɗa saboda kan na tafi na sha'afa.
Shi kenan. Godiya nake.
Yanzu kuma sai na ji daɗi da kika yi murmushi. Saboda sai na ji hankali na ya kwanta. Kai, wannan mutum Allah ya ma albarka.
Amin ya rabbi.
To kuma na fahimci me kike so.
Allah.
Allah ba zan siyo wanda zan yi asarar kuɗi na kike ci ba. Sai mai daɗi zan so.
Ko me ka kawo? Ya yi mace.
Ko?
Gaskiya.
Ba zan manta ba, akwai wani mutum mai sai da ruwa amma a kula da kula irin ɗan ƙarama.
To.
Sai yake cewa idan ka shiga kasuwa ka ci abu mai mai ko ka ci abu mai daɗi, to ka zo ka kula da kula. Kamar yadda kike kula ni, ni kuma zan kula da ke.
Allah.
Shi ne Allah, kin ban abinci mai daɗi na ci, dole ne in kula ki da abin da kike so. Kin san ni a matsayina na ma'aikaci, duk wata lalle zan karɓi albashi. To kin ga ko dole ne in siyo abin da za mu ci daga lokacin da na karɓi albashin nan zuwa lokacin da zan kuma karɓar wani.
Gaskiya ne.
In ji yadda ke daɗi. Kin san fa na sha wuya kafin na same ki. Ai me abin nan wannan mutum na gode masa. Ya iya zaɓi. Da dai na ɗan wahala kuma ya fuskanci irin wahalar da na sha. Fata na da addu'a na Allah ya bani ita.
To ai mai gida ba ka san wani abu. Da kulawa ba abin da ba za ta samu ba. Ai yanzu kawai bari in mana tuwon shinkafa, miya riɗi da irin manya-manyan kifin nan irin na Lagos.
That's very good. Zan ji daɗinsa tunda kin ga abu ne wanda lalle nake da buƙatarsa.
Shi kenan an gama.
Tunda daman we have komai a cikin store, kawai ki ɗauka a dafa shi ya zama to an dafa yanda za mu ci mu ƙoshi har mu ba wani.
To, kaga you want to go now. Sai addu'a.
To shi Na gode.
Allah ya tsare gabanka ya tsare bayanka. Allah ya haɗa ka da mutanen arziki. Allah ya dawo min da kai lafiya. Allah ya haɗa ka da masu bayarwa ba masu ƙwacewa ba.
Thank you very much.
Bye bye.
Thank you. Bye.
Bye bye. Take care.
Yawwa. Thank you very much.
Bye bye. Bye.
To dai gashi Allah ya sa na kawo miki Alhaji Falalu. Kuma buri na dai kin san tun kin gaya min irin wanda kike so in kawo miki. Irinsa ne ko ba irinsa ba ne? Kin san ni ba na kwai na sai da zakara. Alhaji. Sai kai ma ɗaya in ma farko ko a yi ta ta ƙare ramammiya zagi ma. Ita ce nan ko ba ita ba ce?
Ita ce wallahi.
Ka arafa kura ne da fatan akuya.
Gaskiya ne. Wallahi irin yadda nake so.
To shi ke.
Eh.
Lawisa. Hajiya Lawisa, ga Alhaji Falalu.
Ba abin da zan ce maka a rayuwa. Sai dai Ubangiji Allah ya biya maka da gidan aljanna.
Ni dai tunda Allah ya sa Alhaji Falalu, ni dai iya sani na da kai na san kai mutum ne mai magana ɗaya. Kuma kin ga wannan ba halan ke gani, in ya ce zai yi zai, in ya ce ba zai yi ba ba zai ba. Kuma in dai maganan aure ne shi ma fa sai inda ƙarfin sa ya ƙare.
Billahi lillahi.
Wannan a da sanin da ne masa in ya aure sai ya ba mace kyautar mota. Akwai auren da ya ma ƙarshen ta ma sai da aka zuba kayan auren a mota ya ce a riƙe, ita ma mota a lefe take. To fahimci juna Alhaji.
To shi ke.
Na kuma san za a fahimci.
Ba
Ni mushkila ƙasar. Ka tuna min da Saudiya. A can fa muka fara haɗuwa da shi. Ya je ɗawafi, ni ma na je ɗawafi. To ku fahimci juna.
Komai.
Ba ku yi Alhaji. A tashi lafiya. Yawwa.
Madalla.
Kore ka huta gajiya.
Ba komai.
Wato Hajiya Lawisa, gaskiya na ga abin da nake so. Don tun da ya nuna min hoto, na ji gaskiya zuciyata ta gamsu. Birnin zuciyata ta karɓi wannan saƙon. Kuma na zo na ga zahiri ba hoda ba ne, zahiri ne, gaskiya ne. Amma fa ni da gaske nake.
To ai ni ma da gaske nake, Alhaji.
To ai ni ko yanzu kika ce a fito a ɗora, a shirye nake.
Wallahi tunda dai na ganka ka gani, in Allah ya yarda aure kaman an yi an gama.
Sai da akwai wani hanzari ba gudu.
Yana da kyau mu zo na mu fahimci.
Fahimtar juna kuma Alhaji, kamar yaya?
Eh, abin da nake nufi a nan, kin san shi sha'anin aure ba sha'ani ba ne na wasa. Kuma aure ana yi ne ko ka binne ta ko ta tafi. Yana da kyau mu fahimci me kike so, me ba kya so. Yana da kyau ki fahimci me nake so, me ba na so. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne, haka ne. Insha Allahu ma tun da dai ka zo ka gan ni na gan ka, in Allah ya yarda aure kaman an yi an gama.
Masha Allah. To ni zan tafi, akwai wani saƙo da na zo miki da shi. Mu je mota zan baki.
Ƙawata, kwana biyu kin ɓuya. Ke ko zuwa leƙo mu ɗin nan ma ba kya yi, kin yada zumunci kwana biyu.
Kin san ku matan auren nan ne sai a hankali. Yawan shige da fice a gidanku yanzu ana samun matsala, za a iya cewa wance ce.
Kin san mijina ba zai taɓa yi miki wannan zargin ba. Dan za ki kashe min aure, ba zai taɓa ba.
Haka ne. To ya kike fama da matsalar shige da fice?
Shige da fice kuma? Suwa?
Wannan 'yan zaurawan da suke shigowa gidanki.
Au. Wallahi alhamdulillah.
Ba za ki san matsalar su ba. Ai ni zuciyarki mamakin sa ma nake. Zuciya kamar na namiji? Haba. Ni an isa min irin wannan abun? To.
To, ikon Allah. Wai ƙawata, me yake faruwa? Kin san mu aminan juna ne, kawai ki fito ki gaya mana me yake faruwa. Ba ma ɓoye wa junanmu sirrinmu.
Za ki ce ba ki san abin da yake faruwa ba kenan.
Ta ya zan san me yake faruwa?
To, ni dai ba za a ji mutuwar sarki a bakina ba. Duk sintirin da ake miki a cikin gida a shiga a fita. Amma dai gyara kayanka ba zai zama sauke mu raba ba.
Oh, matsala ne na ga taimako yake yi, matsala ne don suna sintiri.
Kuma ki sani, ina so hankalin mai saran kaba ya koma garin.
Dan Allah ƙawata, ki fito ki baje min maganar nan a faranti, ni ba na gane wannan Hausa Hausan nan, ba na ganewa wallahi.
Wannan ba habaici ba ne. Kin san komai akan waɗannan zaurawan da ke shige da fice. Ke dai ki ma kanki karatun ta natsu.
Shi yasa aka ce idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, kai kuma ka shafa wa naka ruwa.
In kuma ba haka ba, kina ji kina gani za ki ji kiɗan General a sama. Ni dai na gaya miki shawara ake baki. In kunne ya ji, to jiki ya tsira. In kuma kin ƙi, wata za ta aure miki miji kina ji kina gani.
Amarya fa kika ce. Ke ƙawata, ki daina min irin wannan, wallahi ba don ina ƙaunar ki ba. Duk wacce ta zo wai ta ce min wai ana min wannan, duk da dai kin zo kin kawo min wata shawara ko, wallahi ba na son kishiya, don ni in aka yi min kishiya wallahi zan iya mutuwa. Gaskiya zan ɗau mataki a kan wannan magana. Na gode ƙawata da kika zo kika bani wannan shawara. Don na san ba za ki taɓa bani shawara gurguwa ba. Zan ɗau mataki a kan wannan maganar, zan taka wa abin birki. Na kuma fahimci wannan maganar taki abin dubawa ce. Ba komai, na gode, zan wa tankar hanci.
Bari ki gani in tashi in ci.
Kai ƙawata, daga zuwanki? Ki bari mana in tashi in dafa mana abincin mu sha mu ci mu ƙoshi mu ɗora da fira.
Sai da na yi ƙas na zo. Sai kawai.
A shi kenan, to yaushe za a samo mana ɗan angon mu sha biki?
Kina nan za ki ji.
To Allah ya kai mu lokacin.
Bari ki ga an
Hore man in sai gas. In huta da kunne-kunnen rishen nan wallahi tallahi. Abincinki. To kin ga yanzu rishen ma a gabana. Yanzu nake ƙoƙarin kunna ashanar in ɗora girkin ban dafa ba. Ci ma zaune. Burin ki ke dai abinci abinci abinci, ko kunya yanzu ba kya ji? So koko ki zo ki tambaye ni wai in baki abinci maimakon ke zaki dafa ki bani, kina da tausayi kuwa?
To Umma, ni har yanzu ban sami irin mijin da nake so ba.
Ba zai taɓa zuwa ba saboda kin ɗau burin duniya kin ɗora a kanki, saboda kin ga mahaifinki baya raye. Wallahi da mahaifinki yana raye biki saki min wannan aiki. Da kin raina ni wallahi. Kuma ni ba zan miki auren dole ba, amma abin da nake so da ke,
Duk abin da na ce miki ki yi, zan sa ki ki abu mai kyau, ba zan baki mummunar shawara ba. Matsayin ki na ƴata. Dan Allah ki sauke wannan burin da kika ɗora a rayuwarki. Dan Allah dan Annabi ina baki shawara.
To Umma, ki taya ni da addu'a.
Kuma yanzu ki je ga kayan wanki can. Ki je ki ɗauka ki min wanki kafin na gama abincin. Ko ba magana nake miki ba? To. Shashashe banza ci ma zaune. Ban da aikin ci kamar gara baki da aiki. Kamar ki dan abin kunya sai dai in dafa in baki saboda baki da tausayi. Allah ya shirye ki wallahi. Ai gaban ki ya ci a ce na huta kafin dai ne miki aure. In biki ya girki ba ne miki auren ai na shiga uku. In kai ki gidan miji shikenan biki ya abinci ba. Kwana kaɗan ya koro.
Baraktiya kika ce ko? Ba zan manta ba ai. Allah da iko yake. Ai ta a wannan lokacin wallahi in gaya maki wani magana kamar in zo kamar kar in zo. Saboda tun wannan lokacin kika shiga cikin raina. To amma fa ina so na zo amma ina jin tsoro saboda shekaru sun tura. Ko ba haka ba?
Haka ne.
To amma wallahi in gaya maki a zuciyar nan nawa sunanki ne da ke kanki da surar jikinki haka nake ta gani a raina. Nake cewa kai yarinyar nan dai bari in je in dai gaya mata in mata magana abin da nake so. Wallahi ta kin kwanta min a rai. Na so a ce ke ce matata.
Ba damuwa. Yanda ka san shi so sartse ne. Lokacin da muka haɗu yanda ka ji ni ma haka na ji. In dai tantani ne ba matsala, zan iya auren ka.
To amma dai a dai duba dai kada a zo nama ya dahu romo ɗanye. In kin gama shawara kina ganin an gama, to Allah kan mu tsaya a ce ana ta aje a dawo aje a dawo, saboda magana duk duniyar magana za ka yi guda biyu ne, da i da a'a. Idan har Allah ya sa za a shaida wa manya, to sai in turo na mutanen su zo a zo a yi magana na a yi a gama.
Zan gaya musu.
Alhamdulillah. To ai haka ake so. Wallahi tun wannan lokacin fa in gaya maki. Ni ne dai kawai na to kin ga Rakiya na yi baƙi. Zan je wurin su yanzu da in sallame su.
To shi kenan.
Eh, insha Allah. Bari kuma ba shiri fa na zo ba sai na zo zan wuce sai na da wannan. Kai. Yanzu kin ga dai zaman da in zo a ce na wuce haka. Ungo na ungo. Eh, eh, a sai da ta.
Na gode. To shi kenan, na gode.
Auren so,
San wani abu ki bani daɗi in ji farin ciki.
auren so.
Idan kika yi min irin kallon nan nakan kasa sukuni ma. Saboda kawai wani nishaɗi da shauƙi da nake ji na ƙaunar ki. Yasa a kullum nake godewa Allah da ya bani ke a matsayin matata.
Alhamdulillah, ni kaina ina alfahari, ina gode wa mahaliccina da ya bani miji irin ka kuma ya sa muka ƙarfin gwiwa kamar yadda shugaban manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kyautata wa matanku, kake kyautata min. Alhamdulillah, Allah na gode maka da ya bani miji irin ka.
Kin san wani abu? Dole duk mutumin da ya same ki a matsayin mata ya ji daɗi kuma ya gode wa Allah, domin na farko kin ga kina ga tsafta, ga hankali, ga haƙuri, sannan kuma ga iya kwalliya. Gaskiya na faɗa. Ana yabon mutum a gaban idonsa in ya yi abin kirki domin sai ya ƙara. To duk da haka dai ba zan cika ki da surutu da yawa ba. Kin ga rana ta fara yi, domin masu salon magana sun ce da sassafe akan iya fita a kama fara.
Eh, haka ne.
Saboda haka yanzu abin da ya rage in tambaye ki, wanne abinci kike sha'awar yau ki dafa mana?
Ai mai gida, duk abin da kake so ni shi zan dafa maka.
Very good. Na ji daɗi wallahi.
To ai ni na san abin da nake so, kai ma kana so.
Ah, it's alright. To yanzu abin da nake so da ke, Yau 2000 za su isa? Kai haba.
Ka san ba komai ne za mu siya ba.
To duk inda ɗan Legas yake a lalubo shi a bashi wannan kuɗin ya je ya samo tantakwashi. Ki zo ki shirya mana miya mai tantakwashi wanda ina so idan na tauna tantakwashin nan in ji yana fashewa a bakina, yana ratsa ko'ina a gaɓaɓuwa.
Mai gida za a ɗebi dabge kenan.
Kuma abin da nake so tunda kin so duk abin da babu kake ki siyo komai, in ma ba su isa ba in na zo sai in daɗa, in kuma sun ragu ki sai duk abin da kike so.
Da Allah ya ƙara buɗi. Dan Allah in an tafi a samo mana halal.
A sha ai kin san babu ruwa.
To insha Allahu rabbi.
Dan taka.
A to dole in taka ka gaba har bakin ƙofa. Mai gida. Taimaka Allah ya ƙara.
Auren so in aka yi ai zama na lumana. Auren so in aka yi ba a son rabuwar juna. Kada ka cuci matarka.
Sai ki dinga shan ta.
Wai da gaske tafiyar za ka yi?
Ai, fushin da ke ganin shi zaki jin jakana a ƙar? Tafiya zan yi. Ko da ban mamaki. Na kawo kuɗi na baki na ce fa ne. Kwana da kwanaki ki tabbatar da zai tafiya zan yi sai a yanzu na ce miƙo min jaka.
Ni fa gaskiya ba na son tafiyar nan. Kar fa ka manta yau kwana 3 fa da yin bikin mu amma a ce za ka tafi.
Haka ne kuma. Sai dai kuma a cikin kwana 3 idan Ubangiji Allah ya buɗa mana muka samu wani abu. Alhamdulillah ba za a ce ya aka yi ya aka yi ba. Kada fa ki manta ni fa ƙarƙashin Alhaji Mamuda nake. Kuma duk wani abu da ya san za a ƙaru sai ya tura mu ya ce in je. Eh, duk cikin su ne yake turawa. Ko? Wannan haka ma abun godewa Allah ne, jin daɗin ki ne. Saboda Allah. Ƙaru gashi nan. Anguriya gashi nan. Eh? Abubuwa duk ake samu. A yake haƙuri. Sha Allahu. Za mu je lafiya dawo lafiya, zan so maki wasu abubuwa da za su yi. Sai dai in kwana 2 zan ɓullo zan dawo. Zan so maki man shanu. Bakin na shan man shanu. Eh, to, oh, a wannan kuma kika zuba mun kayan? A'a, to sai in kwana 7 ma da riga ɗaya a jiki. Dan kin ki zuba mana kaya da yawa. To sai na dawo kenan. Me za ka miki?
Komai ma ka siyo.
Kina son agwaluma?
Eh.
Ƙawata na tausaya miki. Gaskiya wallahi baki ji daɗin aure ba. Ya za a yi daga auren har ya fara ficewa baki ke kaɗai a cikin gida? Ana aure ne domin a ji daɗi a morewa soyayya? To in haka ne ma me amfanin auren nasa don kuɗinsa? Gaskiya dole a nemi mafita.
Yanzu me mafita?
Kawo kunnen ki ki ji.
Ya kika ji shiru? Ƙawata shi yasa nake son daga kin zo wannan shawarar taki ita zan yi.
Wa wa an gaya miki ki zauna dai nan.
Wrong number.
Salamu alaikum. To.
Sannu da zuwa.
To.
Sannu da zuwa.
Sannu. Saboda na kuke zo kake shan iska. Yaya aka ya na same ki lafiya ko?
Tun da ka tafi sati guda ina ta neman wayanka ta ƙi ta shiga.
Akwai dalili. Ai inda muka shiga can cikin wani daji ne. Kin gane? Babu ne to a wurin. Ai nan za a yi ginin kamfanin da za a yi. Shi ne muka je wurin muka.
Ɗazu ma fa sai da na kira wayanka yau ɗin nan ma bata shiga ba.
Ya baiwa Allah in mun gama daga can ba zuwa mu hau jirgi ba mu dawo gida. Ina sama ya za a ce an ta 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 ba daɗi ba daɗin ji. Eh? Yanzu na zo baki ma bani ruwa ba. Ka sha lokacin tafiya na yi. Kin ga bari je wurin Alhaji in kai masa na dawo.
Daga dawowarka ni da nake zaman jiran ka tun ɗazu.
Wai kin ga Alhaji na zo.
A'a, mu dai shiga ciki mu je ka sha ruwa.
Mu je mu je mu je dai mu je. Wato muna kan tafiya wallahi.
Auren so.
Ai in gaya maka Dacen miji irin yadda na yi dace. Kai.
Shi daman duk magidanci abin da ya kamata a ce ya yi. Idan ka fita na farko ka nemo halal wanda iyalinka za ku ciyar da su da lafiya. Sannan abu na biyu, abin da ka samu ɗin nan ka kyautata masu, sai Allah ya ƙara maka domin ka gode masa da ya baka, ka ɗaga hannu ka gode, to sai ya ƙara maka. Saboda haka yanzu wani abin da ya burge ni, kin san me? Na zo tun da na zo na zauna a gefen kwalliya kike yi, kwalliya kike yi. Ba irin sauran mata ba sai za a tafi gidan biki ko gidan suna sannan za a ɗauko atamfa ta ƙarƙashin akwati a saka a tafi a fesa turare. Ni ko gashi kin mun kwalliyar nan, saboda haka wannan kwalliyar ba zan bar ta iya nan ba. An samu canje-canje a gari, dole ne mu shiga gari mu zagaya mu shiga kantina mu je mu ɗan sasso wani abun ƙwallon da maƙulashe da sauransu. Shi ne aka ce na farko kyan kuɗi a gan shi a jikinka, sannan kyan kuɗi in ya kai ya kai kuɗi a gan shi a titi kana jin eh mana.
Gaskiya ne. Baby.
Hey my dear, thank you.
Za mu tafi ne. Ai ni ba ma sai na koma ciki ba.
To me zaki yi a ciki?
To dawowa da kayan kwalliyata na fito.
Amma fa dole ne ni kin san ba na son ni kaɗai wannan kwalliyar ta ce ni kaɗai.
Eh.
Ba na son ina niƙaf ɗinki.
Gida idan na sa mayafi na babba ne, bari ka gani. Idan na ja shi, ka gani, na rufe ko ina da ina. Ka gani? Na yi masa haka.
Sai kin janwo shi ba na son. Yabanya Allah fishe ki fari.
Auren so in aka yi za a fi so a zauna. Auren so in aka yi ba a son fitina.
Ya muna cikin ɗaki muna zaune muna hira. Kawai sai ki fito da sauri. Me aka yi miki? Haka kike yayi kyau?
Lafiya ba komai.
A'a, ba zan yarda lafiya ba. Ai ba yau kika fara yi. Abubuwan fa yana cika min ciki. Haƙuri dai nake ne mu tafi lafiya lafiya nake. Dan Allah dan Annabi wani abu da muke gaya mun gaskiya.
Ƙalau, kowa ya gyara ai ya sani.
Me haka? Eh? Na faɗo na kula da wannan abin da kyau. Tun da na dawo daga tafiya. Kawai sai ki ce na shigo na zo wurin ki ɓata ranki. Me aka yi miki?
Salamu alaikum.
Tana nuna
Eh.
Ina
Wai ina amaryar?
Ba da kuɗin cefane ba ne? Magana kake gani. Ni ne fa. Ni ne Alhaji na. Ya kake nan ne? Abinci ma ana yi ba nama a gida ne? To, ba abin da ban bata. Ba ta ga mun yi ba dai kawai.
Kai mutum gaskiya. Amaryar taka akwai abin da kai mata wanda yake bata mata.
Shiga ta guda ɗaya ne kawai. Muddin aka ce da kai. Na yi tafiya. Ta yaushe za ka dawo, yaushe za ka shigo kullum. Yaushe zan dawo, yaushe zan dawo. To kuma na dawo sai ku ki bushi iska ko ki dinga shi da ni kina wani abu me ya amfani shi.
Alhaji Musa, ta fa fi ka gaskiya. Sanar ta fi ka gaskiya. Kai abin da kai ka sani ne kuma ni ma na sani. Duk ilahirin mace da ta fi kowa son ta ga mijinta kusa da ita.
Ko ban ki ba amma ya shafi irin sana'ar. Idan sana'ar ka na kana gida a kowane lokaci kafa ka manta irin nawa sana'a. Ko bacci muke aka bugo mana waya. Shi yasa bana kashe waya. Ana bugo waya a ce ga abin da ake so maza maza a kawo kaza. Dole ka tashi da sauri ka je ka. Shi yasa wani abu mukan gani mu sa kuɗi mu saya. Ka aje siyan ango ne an kan ƙaro saya ka aje. Tsoron ta kawai za a ce na ƙaro ake so. Kafin ya zo kai ka zo ka kai. To kuma yaushe za mu tsaya wannan?
To, duk da haka, Magana ta gaskiya, dole ka ƙirƙirar mata lokacinta. Ka san shi lokaci idan fa baka samar da shi ba, duk ilahirin abin da ka sani za ka yi ba zai yiwu ba. Za ka ga baka da lokacinsa. In har za ka bata lokacinta, ina ganin wannan matsalolin da suke faruwa sau.
Zan fita.
Mai gida?
Eh, zan fita. Kuma kin ce kina da magana, me magana?
Eh, kuɗaɗen cefanen da kace zan bani ne, su ne na ɗan tattara su, na ga sun taru sun ɗan yi yawa. Sai na ce bari in ɗauko maka, baka, ka ɗan yi wani abu da su.
Duniyar ɗaka ɓera da ƙuƙumi. To ke in banda abinki wannan kuɗin ai ajiye su zaki, tunda mutane sukan zo kina ɗan yi lokacin da ni ma ba ni da shi, kin ga in kika zo kika yi musu ai duk babu damuwa. To amma tunda kin ce haka, bari in tafi da su sai a siyo miki waɗansu 'yan kayayyakin da zaki dinga sayarwa a ciki. Kamar 'yan atamfofi, hijabai da sauransu ko?
Ka san menene ma?
Ban sani ba.
In ka tashi ka samo min kawai ma sarƙoƙi, takalma ma kawai, saboda su an ɗan fi abin nan Eh.
An fi sayan su ko? To ba matsala. Kin gani ke ma baɗi sai ki fitar da zakka.
Allah ya sa masa albarka.
My dear.
Ya dawo.
Ya labari?
Tun da ya dawo ya kasa gane kaina. Ya tambaye ni menene, na ce masa ba komai, kawai dan in ci gaba da gasa masa aya.
Kin mun daidai daga nan ke gida.
Bari ai sai ya kasa gane kaina.
Ke Farisiya. Wai ke ina hankalin ki? Haka ta fita zama da ke. Sai dai in kalle ki, ki kalle ni. Eh? Ranki na ɓace ki turmuti ko da lokaci ba za ki kalle ni ma da idon rahama ba. Haba. Ki wa kanki faɗa da Allah. Kada ya zama da cewa ba ana zuzzuga ki a je a kai ki gurin da ba za su iya fito da ki ba.
Kar kai zargin haka, komai fa a bayyane yake. Na aure ka ne don in samu kulawa, kuma abun ba haka ba ne. Ni yanzu da za ka burge ni ma, da ka sauwaƙe.
Wuri wannan ko ba za ki samu ba. In dai sai na sauke miki shine burgewa. To ba zan burge ba, ba husni a wannan wurin. Dan aure ni da ke wallahi mutu ka raba. Ke wai ke kai wai me ke kanki ne?
Ris nake.
Ba ris kike ba. Haba dan Allah. Me yasa miki me yasa haka ne? Ana zuga ki a inda ba za a iya fito da ke ba. Kuma kina yarda da zuga. Muna tare da ke. To ki ga kowa ya aure da ni da ke yanzu muka fara. Eh, gaya miki aure daram da ni da ke kuma mutu ka raba.
Lallai kuwa ka dinga ganin tashin hankali a ciki.
Ai ko zama muka fara.
Wai kana nufin har yanzu bata canza wannan halayen nata ba?
Ya wulu. Ga maka wani magana? Wallahi sai abin da yi.
To ni kam ai zaka tsorata ni.
Yau Allah. Haji Aulu. Wallahi sai abin da yi maka. Na yau cusawar ran daban, na gobe daban. Wanda aka yi min yau in ce na bari dan lallaɓe abin to ina. Yarinyar nan ta ƙi hannu.
Kullum kana cikin matsala, kullum ina ganin halin da kake ciki, ni kuma in ɗauko in ƙara.
Mata dukan ƴaƴa kaɗanya kowace da halinta. Eh, kuma haka a tankwaran nan haka fa za mu ƙare. Saboda haka nan ƙyale.
Eh.
Eh. Wallahi wani lokacin fa fitowa nake a waje fito a ce a'a mijin amarya amarya ya amshe ka Allah ta amshe ka sai in yaƙi in ce eh wallahi sai sun wuce ce a sha.
Eh. Eh. Wato kai kaɗai ka san abin da kake ciki.
Wallahi ni na san abin da ke damuna a jawo.
Allah ya ji kan Atika.
Wato in ka ga na sun da kai ka san wanda nake tunani kenan.
Eh. Sani wallahi. Ai eh.
To bari in ga maka. Rabu da ita. Ba ta ce ta iya ba. Wallahi yanzu ma nake jin soyayyan auren.
Kaga,
Ai mace haka zaka mata. A'a, me take so abu kaza ki to an ki yadda ai abin da kike so. A'a, aure ta zo ko? Eh, mu zo mu zauna aure haka.
Da ni ina tunanin kana lamba ɗaya, ni kuma in maka lamba biyu.
A'a, to me zai hana?
To wannan gwagwarmaya take faruwa. Ai gana zauna da guda ɗaya.
A kaka haka. To tafka mata ɗaya, ƙara mata. Sai ku zauna daidai. Ai ba za su zo duk gaba ɗaya hali ɗaya ba ne. In sun yi huɗu kowace daban-daban ne. Abinda wanda ke bata maka wannan ita ba shi take baka ba, ita wannan sauƙi ne ta wurin. Haka ne. Kai yanzu ban da wannan rashin da ni na Atika zan ƙara aure. Ba wai ba zan yi ba ne don ko a'a. Dar nake. Wallahi lazi. Hudun sai yanzu ba. To amma ba na san haka. Ina shekaru sun tafi. Ko da ƙuruciya dole ka daure a haka. Ba irin yi da ni ba sai na wuce ba nuna eh yariya ya aura. Oho, na aure ta. Amma dai na aure wanda ba ta da miji ko in ba ma yin hakan ma wai don Allah da Annabi ya za a yi yara ma su shiga. Ko ne yaro shi ya tsere gemun shi ya yi masa ƙarin aure. Na ga ina zuwa tukun kai kada kai kaga dan zaman lokaci ba ya tura. Ƙara in koma wajenta. Ai wadda za a yi. Sake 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 wani abu.
Sai kai ka ɗauki laifin wato.
In ce kai ne.
Ba turan yini. Je ki turan ka. Zan zuwa ce to ba da to ba da. Na gode da lafiya. Na gode ƙwarai. Masha Allah. Yaro dai ya gama tsorata. Allah ya gara zuwa na ƙwarai.
Auren so in aka yi za a fi so an
Ina ta Allah Allah in zo in ji ya kuka da mutumin nan ban yau da ƙyar na yaki ce na fito na ce bara in zo in ji ya kuka da mutumin.
Ai ɗaga masa hankali na yana dawowa na ce sai ya sauwaƙe min. Kin san me ya ce? Wai ni da shi mutu raba.
Matuka raba? Rabu da shi, in ya san wata bai san wata ba za mu ɓullo mai ta wani ɓari ne.
Da gaske ƙawata?
Maganin biri karen maguzawa.
Aka yi za a fi so a zauna. Auren so in aka yi ba a son fitina. Auren so in aka yi ai zama na.
Me mafita?
Mafita, duk rashin mutunci nan da kike masa kar ki daina. Ta ko ta ina ya ji ba sauƙi.
Baki san halin mutumin nan ba. Na ce gare shi duk abin da zan masa na masa.
Bai ji wuta ba ne ba wallahi ke gara shi. Da tuni yanzu. Ban san ba ko zuciyar kare ce da shi.
Da wani mutumin ne tafiyar ba za ta yi nisa ba. Ta zaman jiran ki. Ba abin da ban masa.
Me ne baki masa ba? Ta ci gaba da maganar ki. Ki ci gaba da maganar shi. To ba zuciyar kare ne ba. Ke ce mai zuciyar kare. Munafuka, bushashe banza bushashe wo. Kina ɗiga zan mai ki. Kina ɗiga zan bakin da kasa. Munafuka banza munafuka. Ki zo kina ga kina cewa wai me a gasa shi. A tsire ne. Nan ya gaso a juya wani gefe. Aure ake wa shi? Shi yasa baki sa shi yanzu baki samu aure ba kina. Da ji wuta ba ne. Na ɗebo garwashi. Ɗebo garwashi na ce. Wallahi da kwana 3 idan abin ya tuƙa gode in ba sai na sa an kama ki an ɗaure ki. Kafa da hannu a ɗaure ki. Ba mafita. Da miji ne da ke? Tashi ki bani. Na ku da ciki da mu. Taliyan banza taliyan wo. Ke kuma taliyan ya su miki. Na dawo ki. Kina matata, kina zaune, har ki bari wata ta zo ta zuga ki. Wai ke za ki bar gidan. To na ji. Kin ki faɗa mata abu guda ɗaya da yake ita wawa ce. Sai ce me ya maki ta faɗa abu guda ɗaya. Ke na taɓa barin ki da yunwa? Na taɓa barin ki kuma baki abin da za ki sha a cikin ki? Kin rasa, kin rasa ne? To saboda haka gaya miki. Aure yanzu aka fara. Aure ba? A'a, yanzu za a ci gaba da yi. Na laifin kenan na ko tafiya. To ba zan fasa tafiya ba. Ko ina zan je. Namiji ne ni. A wajen haka sai zan samu abin da za ku ci. Zauna na gida. Zan kawo muku abinci. Allah ya ba ku ladan aure. Kuma muna nan tare da ku.
Lallai ne. Ai dama an ce ta yaro Kyau take ba ta ƙarko. Kuma wallahi na san wannan ranar za ta zo. An ce abin da babba ya hango yaro ko ya hauri mi ba su hango shi ba. Ba shawarar da ban baki ba akan ki nemi zaɓin Allah kika ki ce ke san zuciya. Kuma mu ɗan adam inda muke cutar rayuwar mu nuna mu abin da muke so lallai shi muke so. Ubangiji sai ya bar mu da san namu ya zo ya zame mana matsala. Tun farko da ki ba Allah zaɓi da ya zaɓa miki abin.
Ni gaskiya Umma na gaji da aure.
Ki kashe auren nan ai ko biki isa ba. Wannan aure yanzu kika fara shi. Domin ni ba za ki kaso aure ki zo ki zauna min a nan ina fama da kaina ba. Ba ni da miji ban yi aure ba ina zaune ba mai taimaka min sai Allah. Wallahi ba za ki zo ki ɗora min aure ba. Ke da kika zaɓi mai kuɗin haka za ki je ki zauna a gidan mai kuɗin. Amma wannan aure ba za ki kashe shi ba. In kuma kin shirya kashe auren nan to ki kashe aure amma ba za ki zauna a gidan nan ba kuma ki nemi kuɗinsa ki biya shi. Ban ci naira tasa ba ke kika ci ke za ki biya. Ki san inda za ki ci.
Baya zama.
To ina zai zauna neman fi kuɗi yake mai kuɗi ne fa kin taɓa ganin mai kuɗi ya zauna a gidansa ya saurari iyalinsa?
Auren so in aka yi za a fi so.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau, lafiya lau malama Ummi.
Ina gajiya? Ya kasuwa?
Alhamdulillah dai na cika alƙawari.
Gaskiya ne.
To kamar da yadda na gaya miki a farko, kin san shi gaskiya ɗaya ne. Kuma ba abin da lamarin aure ya fi buƙata illa fahimtar juna. Soyayya da gaskiya da aminci da kuma haƙuri da yau da gobe. To ka kamar yadda na nuna miki a farko kuma na sha ambata miki a haɗuwa na da ke ni ba kowa ba ne kuma ba ɗan kowa ba ne. Hasali ma kin ga sana'ata ƙiri-ƙiri kin ga yadda nake sana'ata. To gaskiya ya kawo ni da kuma amanci da kuma harkar aure Allah ya tabbatar mana.
Gaskiya ne wannan. Dama an fi son mutum mai faɗan gaskiya da riƙon amana.
Gaskiya ne.
Sha'anin aure gaskiya ake buƙata da riƙon amana.
Don haka kar ki damu. Ni dai abin da ya kawo ni shine dai in ga Allah ya bani iko aure ya tabbata tsakanin ni da ke. Saboda dai haka da za ka yi kar ka sa ƙarya a cikinsa ni ba kowa ba ne ba kuma ɗan kowa ba.
Motar kwaɗayi, motar kwaɗayi.
Na ga daga dawowan Alhaji kin canza fuska ba kamar yadda da muke da ke ba.
Babu komi.
To shi kenan. To malama Ummi tunda Alhaji na ga ya dawo. Gara mai sallama alabashi yaushe zan dawo.
Mai waya.
To mai waya? To ba komai.
Abin.
To shi kenan. Ta ga min da Hajiya.
To Allah huta.
Khadija, duk mutumin da ya zo ya ce yana yi da ke, to ya kamata ki bashi tashi damar. Kin sani ina son ki, kuma ina tabbatar miki da cewa idan har kika amince da abin da zo da shi, auren namu ya yiwu. Duk wani nau'i na jin daɗi ina tabbatar miki za ki same shi a tare da ni. Ke bari in gaya miki, sati ba za mu yi sati a garin nan ba bayan an ɗaura auren mu zan ɗauke ki za mu ɗan kewaya ƙasashen duniya saboda jin daɗi da more rayuwa.
To sai ka je ka samu wacce take son wannan jin daɗin, amma ni kwanciyar hankali da soyayya su ne a gabana.
Bai Khadija, wannan abin da ke faɗa duk ɗaya ne. Kuma ki sani cewar ba wata rayuwa ta soyayya da za ka ji daɗinta ba tare da ka sama mata sinadarin more rayuwa ba. Saboda haka arziki da yake ganin shi abin so ne, kuma soyayya ta fi yiwuwa cikin arziki.
Kaga, don Allah dakata, ni duk waɗannan surutun naka sun fara damuna. Ni zan shiga ciki.
To dan Allah kafin ki wuce ki dan bani ko da rabin sakan ne. Ga wannan da Allah in kin shiga ko katin ki ansa ki kirawo mun. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaran nan ba su da hankali da mutuncinka da arzikinka da shekarunka sai ka zo wajen yarinya kaga kai ba ta kai take ba, ta fi son masu tara suma a ka da ɗan ƙaramin wando a ƙasa haka. To ba ku.
Ko da kin kashe ɗan masu gida.
A balle ma ba zan kashe ɗan masu gidan ba.
Ni ma bana fatan haka ya faru. Sai dai an ce tsakanin harshe da haƙori ma ana saɓawa.
Idan mata ta ma miji laifi, shi ma ta dukuna ta bashi haƙuri ba gajiyawa ba ne.
To, Malama Ummi me kika shirya mana dangane da harkar shirye-shiryen bikin nan namu?
Na ji Hajiya ta ce za a kira malama ta sallah akan batun tunasarwa akan zamantakewan aure.
Alhamdulillah, ai ni an zo daidai da inda nake so.
Allah.
A to, abu ne wanda aka ce za a kira malamai su yi bayani akan harkar zamantakewar aure. Zo mu zauna zo mu saɓa, mata ta bi mijinta sau da ƙafa, shi ma miji ya kyautata wa matarsa. Ai shine zaman aure. Yau idan kin min laifi ni kika kwantar da kanki sai ki ce haba darling yi haƙuri da mare da cewa ni kuma sai in yi haƙuri. Ni ma in na yi miki laifi zan ce haba baby na yi haƙuri. Ai ba duk gazawa ba ne. Ku samu wada.
Ba gajiya ba ne.
Ina jin nan gizo babu maki santi.
Ko?
Haba baby na. To Allah ya tabbatar mana da alheri.
Amin amin.
Baby.
I love you.
I like you, baby. I recommend you.
Ko me kike gani? Daga gare ni. Ba wani magana ina kwana. Wannan yarinya ina takaici da Allah ya sa ta zama matata ce.
Duka kuma Alhaji, duka to ai sai jaki.
In ya taurin kai ba, amma in bai taurin kai ba za a dakar ba. Kuma kina mun magana kina kwan gaba kwan baya. Yanzu ke tabbatar mana cewa ke zuga ta.
To ai kowa ya hau motar kwaɗayi, dole ya sauka a tashar wulaƙanci, Alhaji.
Ni yanzu a ce a gidana ba ni da ikon da za a yi min abin da nake so sai abin da ya kankanu yarinya take so.
Ka yi haƙuri Alhaji, in Allah ya yarda zan mata faɗa. In Allah ya yarda zan mata faɗa. Makamancin abin da ta maka yanzu ba zai sake faruwa ba. Ka yi haƙuri.
To ta faru ta ƙare.
Kuran mai dami ɗaya sata.
To ta yi zamanta a gida in dai aure ne ni da ita na haƙura.
A'a.
Ai wannan na riga na faɗa.
Ka yi haƙuri.
Ki jira kuma kiran alƙali. Domin sai na kai ku kotu duk abin da na kashe kafin aure yarinyar nan zuwa abin da ta ci min a gida sai kun biya ni.
Alƙali kuma Alhaji. To mai tsuntsun sama ya ci bare ɗan jeho mun. Ina gudan yake ballanta na romansa a dauri kashi ko a bata igiya. Idan ka kai mu wurin alƙali menene riba ka a ciki? Nawa za ka samu? Mu dai ka ga mu da yanda muke sinkin fakitin makaɗin zandar. Ta ina za a samu wani abu ya fito?
Ni a wajena akwai riba ko da ba ku da kuɗin da za ku biya ni a matse ku a matse ku ko yaya ne ku ɗan ɗigar da mai ko yaya yake ni na buƙata ta na gaya
Ka yi haƙuri Alhaji, mata magana. Ka yi haƙuri. Yaya za ki mana falfala haka? Yaya za ki fara mana da gari? Shi zama aure na bari na bari. In ya ce in kika ƙi a dole ya dake ki. To yanzu idan ya kai mu kotu uwa ki za mu sayar mu je mu biya ta. Kina ji ba Allah nan ko kotu zai kai mu.
Mai kwaɗayi, ke ma mai kwaɗayi, shi ma mai kwaɗayi, wancan mai kwaɗayi, kuna kwaɗayi, cikin motar kwaɗayi.
Wallahi ƙawa tuntun nake so in zo in ga gida, to aikace aikace Umma kin ga ba ta nan, dinni nake wani abu, sai yau Allah ya sa na wallahi na ga gida, gida yayi kyau, Allah ya sanya alkhairi. Ni dai abin da zan gaya miki ƙawata, kar ki biye zigar mutane kamar yadda baki dubi matsayinsa ba kika aure shi, to dan Allah ku zauna lafiya. Yi na yi bari na bari. Ku zauna lafiya dan ba abin da yafi zaman lafiya daɗi ƙawata.
Insha Allahu za mu zauna lafiya, ba wani abu da zai faru.
Yawwa ƙawata.
Kuma mu ma muna tama ki da addu'a.
Ya Ubangiji, ke ma Allah ya kawo miki miji na gari.
Amin ƙawata, amin amin, nagode, ni zan koma.
To shi ke har za ki tafi?
Allah zan tafi aiki zan je taya.
To shi kenan.
To, Ɗawisu sarkin kwalliya. Ƙawata kwalliyar ta isa haka mana, kin yi kyau fa. Kin ganki kuwa?
Wallahi so nake in yi kwalliya in yi kyau. Da yadda in ya zo ma ba zai gane ni ba. Kin san ko yadda nake son shi?
Haba ke kuma, ai kina fita ga baki ɗaya rikicewa zai yi wallahi.
Ƙawata, in gaya miki wani saurayi na samu yanzu ina masifar son sa. Yana so na, duk abin da na gaya mai shi yake yi.
Ki ce lalle mun yi sabon kamu.
Ƙawata, so nake in ya zo kai ya gane ni ma, in ya ga dama ma garin kallo na kar ya je ya faɗa kwata.
Gaskiya to na ji daɗi sosai.
Hello? Kaga baby, ya kake? Lafiya lau wallahi. Ka zo ne? Ka ƙaraso kana ƙofar gidan? To shi kenan, ina zuwa insha Allah yanzu zan. Na ji daɗi da ka zo da wuri wallahi. Ga ni nan zuwa. Yawwa na gode. Na zo. Dama na gaya miki.
Ke ɗin ce masa kika yi biyo ki har nan gurin?
Ke da na gaya miki duk abin da na ce ya min sai ya min, sai dai in ban faɗa ba. Kin kwa san san da yake min.
Lallai abin naku da gaske ne.
Eh.
To Allah dai ya sanya alkhairi.
Idan Khadija ta dawo, ki ce mata na zo, na tafi. Amma ban same ta ba, amma zan tafi.
Oke, to shikenan zan gaya mata.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ba sauri muke ba, ba sai mun shigo ba. Dan Allah. Sauri.
Wai da ku ne nake cewa ku shigo kuke in shigowa?
Ba sai mun shiga ba, kin ga sauri muke.
Dan Allah ina za ku?
Wata irin unguwa za mu je mai muhimmanci, shi yasa muka yi yau. Kin san me kuma ne? A ran ki bari za ku babu dalili. Saboda za mu je da ɗan sirri. Saboda haka ya kamata ba mu da mayafi, za mu je wata ƴar unguwa yanzu za mu je mu dawo.
Shi ne za ku ware ni a dangi ku tafi ku uku ko biyu?
A kin ga ba. Ummatan ba ta nan. Ta fita ki bar gida ba kowa. Ki zauna ko me akai kamar kina nan ne. Za mu baki komai labari.
Ko na ji shikenan, bari in ɗauko mu.
Yawwa ko ke.
To shikenan. Ko ai bana ba ku hannu ba. Jan da mayafi ko?
Idan muka dawo za mu dawo komai labarin zai.
Dan Allah wai ba za ku gaya mun ba ina za ku Za ki komai.
Ki bari sai mun dawo mana
Ni in sa ku banni a cikin gida kawai ta zama.
Zauna mun ba ta nan, ki bari in muka dawo labari kamar kin.
Wannan kuɗi haka ko kin samu wani garin ne kin wanke shi?
A'a. Ke ma kin faɗi gaskiya. To me amfanin maza in ba wanke su da sabulu ba?
Gaskiya.
Ai amfanin namiji ka lallaɓa shi, ka lallaɓa shi, ka wanke shi ka samu kai ma. In ba da ƴan dabaru ba, ai namiji ba karɓan kuɗi yake a hannun shi ba yanzu.
Ƙawata, to me sirrin ne? Haba ƙawata, ki faɗa mana sirrin mana mu ma mu je mu ɗan gwada irin wannan kuɗi haka.
Gaskiya dai ka abin da na duba na gani kenan, abin da ka sowa kanka ka sowa ɗan uwanka.
An gaya miki sirrin bai wuce abu guda ɗaya ba. Ka ririta namiji kaman ƙwai, tare da lallaɓawa, tare da tausasa murya da kyakkyawan lafazi, shi ke sa karɓa abu a hannun namiji. Idan ku kin je kin saka masa murya gangaran kaman ƙaton gardi, ta ya zai ya baki? Haba ba ya kisa.
Alaikum salam.
Biki ake a gidan ko me?
Wallahi a
Wai ba aka ko biki ake ba na.
San da zuwa, ina kwana. Na gajiya zan. A tashi.
Na kwana.
Kowa yana biɗar jin daɗi amma ko baya yin alheri. Motar kwaɗayi. Motar kwaɗayi. Motar kwaɗayi, motar kwaɗayi, motar kwaɗayi.
Mama ta dawo gwaro sai wani lokaci.
Ba ta cewa
Ta dawo ai bai kamata mu zauna ko? Shi kenan mu ba ko.
Ina hijabi na da mayafi na?
Wala Umma, kin ga ƙawayena ne suka zo shine na ara musu.
Ƙawayenki suka zo kika ɗau mu hijabi na da mayafi na kika ba su saboda tsabar rainin naki ya nisa? Kaya na za su saka?
Umma, ba haka ba ne ba, ki haƙuri.
Tunda ke kin raina ni sai ki sa ƙawayenki ma su raina ni. In banda aka ɗauki naki ki ba su mana saka. Kaya na sa'ar su ce ni ko ƙwaya akai? Ko ke ni sa'ar ki ce? Har da zaki ɗebo wasu garada ki tara min a gida da kayo karin ƙara ganin kin tara min mata a cikin gidan nan. Ni ba mai dalilin aure bace, ni ba dillaliyar mata bace, nan gidan kuma ba bariki ba ne. Idan zama wurin zama ne ba su da su suna neman wurin zama a hanyar ƙauyen nan da na taho duk gashi nan na ga signboard a mammanne. Sunan mai dalilin da lambar wayarsa, su je can su ɗau lambar waya amma ba su san gidan ba su kira shi su riƙa tafiya can. Amma ka ƙara ganin wata bakar kafa wata ƴa a cikin gidan nan ta zo min nan gidan.
Ki haƙuri Umma, bari in je in anso miki.
Abin da nake gaya miki, ina zaki? A je wannan littattafan banza. Biki da aiki sai karatu, shashanci, tafiya ba gudu. Fita, ki tafi ki je ki karɓo min kayana. Ki zo ki saka gishiri da kanwa ki wanke min su, ba zan haɗa kai na ƙashi na da na wata ba. Mara mutunci, wato kin ga mun yi kai ɗaya, kin fi ni ma tudu ko? A fi ma kike mun? Na rantse da Allah sai na miki bugun galila in kika yi wasa a gidan nan. Sai dai zai za mu kulle ƙofa.
Motar kwaɗayi za ta kai ka inda ba ka je ba. Mai kwaɗayi halin.
Yawa! To, to! Kai, kai, kai! Ku bari za a dawo, za kuma a zo a yi. Ku dai ku san me za ku.
Boka.
An kama ku.
Boka.
Kai.
Boka, aikin nan bai yi ba. Gaskiya aiki bai yi ba. Gashi har an daura aure? Wannan wani irin aiki ne? Ka ce aiki zai yi kamar yankan wuka, amma na je na yi aiki, duk wani abin da ka sa ni na aikata, amma aiki bai yi ba. Gashi an daura aure har sun tare.
Kun ji ba? Kin ji ba? To tabbas akwai matsalar da kika yi. Tabbas akwai abin da kika yi ba daidai ba. Kai ko ba haka ba ne?
Ba abin da na yi kuskure a ciki, duk abin da kuka ce mun yi shi na yi.
To kun ji, ki tuna dai. Gashi dai yana ganin ki. To dai gashi ya faɗa. Ki dai yi tunani. Ki dai yi tunani.
To duk yadda fa kace hakan na yi, ba abin da ban yi ba.
Eh, haka ne? Ya ce a'a, akwai abin da ko kuwa kin gani tunda kika ga sun rabu wayannan ma, tabbas akwai abin da kai da abin da kika kuskure.
To kuskuren me na yi? Ruwan zafi ne kace idan na tafasa ruwan zafi in yi wanka da shi. Dan tafasa ruwan zafi na sa hannu na a ciki.
Ka ji ko? Ka ji ko? Ka ji ko? Ba haka kace ba? Ai gudun dama kada mu ce gashi ki ga aibun mu ki ce ba haka ba. Shi yasa muka ce ke ki faɗa da kanki. To gashi nan kin kuskure.
To yanzu dan Allah zan yi wanka ne ruwan zafi haka kawai zan ɗauko in kwarara a jikina ba tare da na sa hannu na ji ko da zafi ko ba zafi?
Ah, na gani, na gani wallahi, na ga ta tashi. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ba kan ku kona ta da wuta. Ku yi haƙuri. Ai ba su mutu Eh, ai kin musu kuskure kuma kika musu jayayya.
Wuta kuma?
Dole su yi miki wannan hukuncin.
To yanzu me abun yi? Yanzu gashi an ɗaura aure, tun bana so a ɗaura auren nan. Ina so a wargaza aure, yanzu gashi har an ɗaura aure.
Yanzu ku meye mafita? To shi ke, to yayi. Yanzu za a sake wani abun daban. Yawwa, yanzu kin gani wannan ruwan da kika sa hannun a nan kika yi kuskura. Ki sa hannu. To abu ɗaya yanzu za a yi, shine mafitarki. Sai dai abu ta ƙarƙashin ƙasa. Yawwa, yaƙin sunkuru kenan. A je a san me za a yi, a hargitsa abun. Ki kuma fitar da wasu kuɗin wannan a ba su haƙuri, a ba su baki. Yawwa, ki kuma shirya.
Haka fa ka ce min a baya na ba da wannan kuɗin, yanzu ka ga aiki bai yi ba. Yanzu dan Allah dan na ba da aiki, na ba da kuɗin na aiki zai yi?
Ƙwarai, in dai kin ba an ce ki abin da aki ba ki da matsala.
Dan Allah kan na samu matsala. Kuɗi ba matsala ta bace ba. Aiki nake so in yi dan Allah dan Annabi.
Ki daina mun wannan ni ba mu ba masu ba masu.
To aiki bai yi ba, ya ba zan yi masifa ba zan yi magana ba.
Wannan karan bari a rufe musu.
Gaskiya ba na jin daɗi. Wallahi ban ji daɗi ba ko kaɗan.
Yawwa. Shikenan.
Gashi nan.
Ba kai ba sa son mita, ba sa ƙaunar mita. Zai an gama. Tashi.
To yanzu ya zan ji daga wajen ka?
Eh, za ki ji. Ki je bayan kwana 2 ki dawo. Ki je.
Ba komai.
Babu komai. Jalayi, jalayi.
Layi kuma?
Eh, haka ake dinga faɗa, jalayi, jalayi, sai ki fice.
Ja layi.
Jalayi, jalayi, jalayi. Ha, aha, haba. Wannan karan ma da hannuna zan ɗauke su. Wannan karan daɗi za a ci. Yanzu da na tashi, hai ke dai akwai arha yan biyar biyar. Ke da zaki yan dubu dubu. Yawwa. Kaga yanzu da na tashi gurin Garba mai gurasa sai Umar mai biredi. Yau har sai na ci makaroni. Makaroni yau zan ci da kifi. Bari ka gani. Yau za.